ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Safar shekara ta 1448 Hijiriya, 5 ga watan Agusta shekara ta 2026 miladiya. Da ikon Allah ta'ala da yardarsa za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na wannan littafi na Zadul Mustaqni a cikin wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar gadon ƙaya, Kano, Nigeria. Yau za mu tashi bayani akan hukunce-hukuncen limanci. Waye ya kamata ya limanci, waye bai kamata ya limanci ba, da kuma falalar limanci ɗin. Malam ya ce faslun al'aula bil imamati al'aqra'u al'alimu الأولى بالإمامة الأقرأ العالم فقه صلاته، ثم الأفقه، ثم الأسن، ثم الأشرف، ثم الأقدم هجرة، ثم الأتقى، ثم من قرع، وساكن البيت وإمام المسجد أحق إلا من ذي سلطان، وحر وحاضر ومقيم وبصير ومختون ومن له ثياب أو لا من ضدهم، ولا تصح خلف فاسق ككافر، ولا امرأة وخنثى للرجال، ولا صبي لبالغ، ولا أخرس، ولا عاجز عن ركوع أو سجود أو قعود أو قيام، إلا إمام الحي المرجو زوال علته، ويصلون وراءه جلوسا ندبا، وإن ابتدأ بهم قائما ثم اعتل فجلس أتموا خلفه قياما وجوبا. وتصح خلف من به سلس البول بمثله، ولا تصح خلف محدث ولا متنجس يعلم ذلك، فإن جهل هو والمأموم حتى انقضت صحت لمأموم وحده. ولا إمامة الأمي، وهو من لا يحسن الفاتحة أو يدغم فيها ما لا يدغم، أو يبدل حرفا ويلحن فيها لحنا يحيل المعنى إلا بمثله، وإن قدر على إصلاحه لم تصح صلاته. وتكره إمامة اللحان والفأفاء والتمتام ومن لا يفصح ببعض الحروف، وأن يؤم أجنبية فأكثر لا رجل معهن، أو قوما أكثرهم يكرهه بحق. وتصح إمامة ولد الزنا والجندي إذا سلم دينهما. ومن يؤدي الصلاة بمن يقضيها وعكسه، لا مفترض بمتنفل أو بمتنفل، ولا من يصلي الظهر بمن يصلي العصر أو غيرها. Wannan su ne hukunce-hukuncen da malami ya kawo a gurguje dangane da hukuncin limanci a sallah. Mun gama da sallar jam'i da hukunce-hukuncenta, yau kuma za mu yi magana akan limanci. Na'am, Kowa ma zai iya zama liman. Kowa ma zai iya zama liman. In na ce kowa zai iya zama liman, ko da baka zama limami a masallacin unguwarku ko a garinku ba, ai za ka iya zama limami a wajen 'ya'yanka ai. Za ka iya zama limami a wajen matarka ko abokananka ko a tafiya ko a wajen ofis. Shi limanci tsautsayi ne, yana iya faɗawa kan kowa. Wani zai ce shi ba liman ba ne, amma zai iya yiwuwa ya limanci a wani wuri ko da ba an naɗa shi ba. Liman kala-kala ne, akwai limami da aka naɗa shi ratibi sananne, aka liƙa wani masallaci a jikinsa. Akwai kuma liman wanda yake mobile liman, ko a ina ma yana iya limanci. Duk musulmi liman ne. Sai dai wanda malamin yanzu zai ware mana cewa bai halatta ya limanci ba, amma shi ma za a faɗi a ina ne ba zai limanci ba. Wasu malamai suka ce duk wanda in yayi sallah a shi shi kaɗai sallarsa ta yi, to ya halatta ya jagoranci wani ma ya masa sallah. Malam ya ce wal aula bil imamati, wanda ya fi dacewa ya yi limanci, tunda limanci wani abu ne mai muhimmanci, to ya kamata a samu al'akra'u, wanda yake yafi kowa iya karatun alƙur'ani, saboda sallah tana buƙatar ƙur'ani. Dole ne wanda ya fi kowa dacewa ya yi wa mutane limanci ya zama ya fi kowa itƙanin ƙira'ar alƙur'ani. A lokacin da aka kawo wasu za a gwada su da shi, amma zai iya yiwuwa bayan yana limancin a unguwar a samu wanda ya fi shi iya karatun ƙur'ani. Zai iya yiwuwa bayan an naɗa shi liman ratibi a samu wasu mamu da za su zo wucewa su yi sallah sun fi shi iya karatu. Amma a nan abin da ake nufi, in an zo zaɓen liman, waye za mu zaɓa ya zama limamin masallacinmu? To ya kamata a samu al'akra'u, saboda shi imamun ne yuqtada bihi, za a yi koyi da shi. Idan bai iya karatun Qur'ani ba, kullum yana zuwa yana kuskure. Wasu suna haddace wasu surori na Alƙur'ani daga bakin liman ne saboda yawan karantawa da yake. Kamar yadda sahabbai wasu haddace suratul Tur da wasu surori na Alƙur'ani gaba ɗaya saboda annabi yana yawan karanta ta a sallan magariba. Kenan idan liman bai iya karatun Qur'ani ba, to ya za a yi koyi da shi? A yi koyi da wanda bai iya ba? Kenan wanda ya san bai iya karatun Alƙur'ani ba, kai ya yadda a naɗa shi limanci, ya bari sai ya je ya koya. Sannan a shi liman ba a naɗa liman sai ya cancanta a naɗa shi, ya zama mu'ahhal. Dole ya zama ya san fiqhus sala, ya san ahkamus sala, fiqhu na sallah, hukunce hukuncen sallah. Saboda daga wannan matsalolin sallar ba in bai yi fiqhun sallah ba. Kenan duk wanda za a naɗa shi ya mutane jagoranci a cikin sallah, ya kamata fa a san cewa wannan mutumin fa in sallah ta rikice fa ya fa karanta sallah, kuma ya san larurori da matsalolin sallah, kuma zai iya warware matsalolin sallah da iliminsa da Allah ya bashi. In ba haka ba, kai ya wuce ya limanci. Ba wai burgewa ba ne an tura ka kawai ka wuce, in ta rikice ya za a yi? Liman ba mamaki ya idar da sallah wani baƙo ya zo ya mai tambaya akan hukuncin wani abu a sallah, ko ya yi wani abu na kuskure a sallah shi a karan kansa ya zo ya tambaye ka. To idan kawai sha'awar wucewa kake yi, baka je makaranta ba, kai ta wucewa kana musulmanci, to kaga ka saba sharaɗin da shari'a ta shimfiɗa ga wanda ya cancanta yi wa mutane sallah. Ko kuma kunya ta kama ka, ka zo ka kunyata ka tozarta, ka bayyana tsiraicinka a lokacin da baka shirya buɗe wannan tsiraicin ba. Ka zo ka wuce kana musu sallah, kana so ka wuce kai sallah, sai kuma sallah ta lalace a hannunka, ka rasa yanda za ka yi.
Daga nan mutane za su gane to ya aka ka wuce kake mun sallah, ashe baka cancanci ka yi musu sallah ba. Wani ya wuce ya musu sallah, kamar tasbihi ya miƙe, aka daɗa ƙara masa ya zauna, suka daɗa yi masa tasbihi ya ruɗe. Duk abin da ya yi subhanallahi subhanallahi, shi ya kasa gane menene ya yi. Daga baya ya juyo kawai ya ce jama'a a sake ta da iƙama kawai. Wallahi to sun ruɗa shi malam, ya rasa yadda zai. Ya ce a sake iƙama sabuwa kawai. Kuma abin mamaki sai ladani ya sake ƙarƙa mata sallah. Ai da ya ku cire shi ku dawo da shi baya. Ita sallah duk yanda ta yi ana iya gyara ta. Duk abin da ya samu sallah ana iya gyara ta. Don haka dole ne liman ya zama yana da ilmami wato da fiqhus sala. To yanzu mai littafin wato ya kawo mana martaba matakai matakai ta waye zai zama liman a ko ina ne. Yanzu kenan nan ana nufin limami ratibi na masallaci, ba ana nufin limamin da a wataƙila ko a gidansa ko ƙannensa ko ƴan uwansa ba. Shi ma in dai za a dawwama ana yi, ko a kasuwa ana ta tura ka, to lalle ka rinka karanta sallah. Dan haka wata ran ko zaka ji kunya in baka yi ba. Idan za a sa wa masallaci limami, to dole ne a samu wanda yake na farko al-aqra'u, mai karatu sosai, wanda zai iya riƙe kujerar ta limanci din. In an same shi fa huwa ahaqqu bihi, shine yafi cancanta da wannan matsayi, kuma shine liman ratibi. Kuma mun karanta da ku a baya, haramun ne wani ya zo ya wuce ya yi limanci a ginannen masallaci da ake kamsa salawat, ya wuce gaban liman ratibi ba da izininsa ba ko da uzurinsa. Mun karanta. Ya ce al'alimu fiqi salati, wanda ya san fiqhun sallah, summa al-afqahu, sannan wanda yake wato mai ilimi. Amma kafin nan malamin ya kawo, akwai malaman da suka kawo na biyu kafin na malam, wato kafin wannan al'aqra'u din. Na farko dai wanda ya fi cancanta yawan mutane limanci a masallaci shine liman ratibi kawai, na ɗaya kenan. Na biyu sai sarki ko shugaba. Sarkin gari, shi ba a wucewa gabansa a yi sallah sai ya ba da izini. Shi yana da wilaya amma ne, shi ne yake da shugabanci ga mamme, wanda wilaya amma ɗin nan wilayatu salati ko wilayatu imamati salat ta shiga ciki. Jagorancin mutane a sallah ya shiga cikin ƙarƙashin hakkin sarki. Kenan duk wanda ya zama basaraki ya kamata ya zama ya iya sallah, ya san hukunce-hukuncen sallah. Wannan amma yaushe ake gabatar da sarki a masallaci shine masallacin da bai da imami ratibi. Idan aka zo za a yi sallah babu liman ratibi, to a nan gurin to sarki yana iya wucewa gaba, ko kuma ga liman ratibi ga sarki. An san liman ratibi masallaci nasa ne, amma sarkin garin wanda shi limamin a ƙarƙashin sa yake ya zo zai sallah, to liman zai ce ranka daɗe bismillah. Saboda hadisin da manzo Allah yake cewa ya umman ar-rajulu ar-rajula fi sultani, ba a zuwa a yi wa mutum limanci a inda yake mulki, annabi ne ya faɗa. Yanzu idan ka je fadar shugaban ƙasa, to bai halatta ka wuce sallah ba, shi za ka tura ya yi sallah. An gane? Sai dai in ya naɗa ka, gaskiya ne ai. Ka je fadar sarki, yawwa, bai halatta kai ba, sai dai in shi ya naɗa ka, saboda ai ƙarƙashin sa kake. Sannan ya ba da doka ta biyu, wala yaqudu ala takrimatihi illa bi idni, ba a zama a shimfiɗar mutum sai da izininsa. Wanda yake da shimfiɗa a falo, wurin zamansa, buzunsa, kafet ɗinsa, ko kuma a falonsa, kujerarsa, sai ka je gurin bakunta wajen mutum, kakkai gaggawan zama, sai ka tambaya ina zan zauna. Daga nan za a gane kai mai ilimi. Yanzu akwai wanda in ka je falonsa za ka ga akwai alamar nan yake zama, akwai ɗan teburinsa da 'yan magungunansa da Da 'yan wayoyinsa da cajarsa da 'yan fayil fayil na sa hannunsa. Wannan takrimatihi kenan. Duk da falo ne babba, to kar wani kawai ya je zauna a wannan wurin, ba daidai ba ne. Ko ka je gidan mutum haka kurin sai ka je ka zauna masa a kan gefen gadonsa, haram ne, sai da izininsa. Ko sallayarsa inda yake sallah, ka je ka zauna a wurin, shimfiɗarsa, ko ma waye ne kawai in ka je wurinsa ba a zama a shimfiɗarsa. Ka je ofis ɗin mutum kawai ka hau mai kan kujera, ba a yi. Ka je kasuwa, ofis ɗin mai gidan ko wannan shugaban kasuwar ko ogan shagon, kawai ka je ka zauna mai kan kujera, ba a yi. Kuskure ne. Wannan dokan guda biyu annabi ya faɗa. To na uku ne wasu suka ce al'aqra wal alimu, wato mai ilimi wanda ya san fiqhun wato sala. In an ce al'aqra'u a larabci ana nufin ajwadu qira'atan, wanda yafi kowa iya karatu. A nan ku gane wani abu, ba amma malam abin da yake nufi a nan da ya ce al'aqra'u wanda yafi kowa iya qira'a, ba aksaru hibzan ba, ba wanda yafi kowa hadda ba. Yanzu za a iya samun gardi ya fi kowa ƙarfin tilawa, amma kuma bai iya karatu ba. Shi gardi ne ya haddace Qur'ani amma yana kuskure a cikin karatu, to ba shi ake nufi ba. Akwai wanda yake karanta Qur'ani malam tun daga bakar hannasi, wallahi bai kuskure, ya faɗi dai a tilawa, ya faɗi wani wurin da ba haka ba ko ya tsallake, wallahi ba zai yi ba. Akwai su da yawa. Wannan baiwa ce Allah yake zaɓen wasu ya musu. To a nan abin da ake nufi al-aqra alladhi yutqinu al-qira'ata wa la yalhanu fiha, wanda ya iya karatu baya lahani a ciki. Idan kun fahimce ni, ga mai zurfin hadda, mai ƙarfin hadda, ga kuma wannan zunzurutun ya iya karatun, shi dai bai haddace ba amma ya iya karatun. A wannan mazhabar abin da malamin nan yake nufi shi za a gabatar. Ina fata ya fahimta. Wasu kuma suna cewa ahfazu, idan kun zo sallah ku nemi wanda ya fi kowa hadda, zurfin hadda. Amma wannan ra'ayin na cewa wanda ya fi yayi hadda ya fi iya karantawa shine fi dacewa. Ina fata ana fahimta. Sannan kuma ya zamanto ya san fiqhun sallah, yana kula da ita. Sannan na gaba shine al-afqahu. Al-afqahu in an haɗa limaman gabaki ɗaya ba wanda ya iya fiqhu na sallah, ba fiqhun haila ba, ba fiqhun kasuwa ba, ba fiqhun aikin hajji ba, ba fiqhun, a'a, fiqhun sallah. Ko kuma wasu suka ce al-afqahu fiqhun addini gaba ɗaya, wanda ya fi fahimtar addini, ga karatun Qur'ani sannan kuma ya iya addini, ya san fiqhun addini. To wannan shine za a gabatar a wajen sallah, saboda yana da wani matsayin da ba wanda yake da shi. Summal asannu, idan aka samu waɗannan ga fiqhun ga karatun na Qur'anin sun yi daidai, to sai a nemi waye ya fi shekaru, shine al-asannu. An gane? Nan fa duk wani sharaɗin da malam ya kawo ko sifa sai an samu an yi karo ne, to sai a gabatar da mai wannan. Yanzu gashi an samu masu wannan sharuɗan duk a baya, to sai suka yi ragas aka gaba ɗaya. To ya za a yi? To sai a neman waye ya fi shekaru a cikinsu. Kenan kullum idan an zo limanci ana duba idan har waɗannan sifofi sun samu, to waye fi shekaru a cikin limaman shi za a gabatar. An fahimci wannan? Ba ana nufin a sannu in an zo masallaci a duba waye fi tsufa a ce shine liman ba, ba haka ake nufi. An gane? Yau dan akwai tsohon da tsoho ne amma fanko ne yayi, tsoho ne ba komai a ciki. Ana nufin mai haddar Qur'ani, mai fahimtar Qur'ani, mai fiqhun sallah, duk sai suka haɗu. Sai a ce a cikin kuwa ya fi shekaru, ya fi daɗewa a duniya, sai a ce wane, to shi ake abin nan ake gabatar. Saboda manzon Allah ya ce waliya ummakum akbarukum, idan kun zo sallah aka ci karo duk sifofin sun samu, to a nemi wanda ya fi kowa shekaru ya muku limanci. Hadisi Imam Bukhari. Na gaba shine summal ashrafu. To idan an samu sifofin gaba ɗaya, to sai a duba a cikin su waye ya fi sharafa, wato waye ya fi dangantaka a matsayin dangi, waye ɗan dangi maɗaukakin dangi, waye suke cikin babban gida, waye gidansu sanannen gida ne a tarihi. Saboda shi liman ne ya kamata ya zama ashrafin nas, Mutum ne wanda yake mai sharafa, mai ɗaukaka, ko kuma idan akwai iyalan gidan annabi a cikinsu, Ahlul Baiti, to Ahlul Baiti shi yafi cancanta ya limanci. Sai a duba waye Ahlul Baiti a cikin ku, wane ne, ga Qur'ani, ga fiqhun sallah, ga komai, kuma Ahlul Baiti ka wuce kamar sallah, dan saboda kusancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake da shi. Manzon Allah ya ce qaddimu quraishan wala taqaddamuha. Idan an zo yin sallah ko shugabanci, ku rinka gabatar da Qurayshawa, kada ku rinka wucewa gaban su. Haka Ibn Abi Asim ya ruwaito a cikin wato as-Sunna, hadisi Abdullahi bin Sa'ib, riwayar Jubair bin Mut'im, shi ma ya ruwaito irin wannan makamanci wannan, da Abu Nu'aym a cikin Al-Hilya, riwayar Anas bin Malik, da Shafi'i a cikin Musnad, hadisin Ibn Shihab az-Zuhri, amma mursali ne. Hafiz Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin a cikin wannan Fathul Bari, magana akan gabatar da Qurayshawa a cikin shugabanci. Na takwas, thumma al-aqdamu hijratan. To in sun yi daidai duka, to sai a duba waye wato ya fara yin hijira. Wannan a cikin sahabbai ne kenan wanda suka baro Makka suka zo Madina gaba ɗaya. To sai a duba farkon shigowa Madina, wanda ya fara yin hijira, asbaqu hijratan ila biladil Islam, ko zuwa Madina, ko kuma waye ya taɓa hijira ya tafi wani gari da garin musulunci. Sannan sai na gaba shine al-atqa. To sai a duba in a cikin su kuma duk sun yi kai ɗaya, to waye kuwa aka fi kowa tsammanta masa yana da tsoron Allah. Tunda sallah ya kamata a gabatar da wanda yake mai tsoron Allah ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi kowa karamci a cikin ku, babba a cikin ku, mai tsoron Allah ne. Ba wanda yafi ku kuɗi ba, ba wanda yafi ku matsayi ba, a'a, wanda yafi ku tsoron Allah a wajen Allah. Suratul summa man qara. In kuma duk sun haɗe gaba ɗaya, kowa yana da wannan qara'a bil ayn, quri'a, al qur'atu, sai kuma wanda aka yi ƙuri'a ya ci. Ana iya yin ƙuri'a a cikin waɗannan abubuwan a musulunci. Sai a ijra'il qur'a kenan. A san dabarar da za a ita ƙuri'a, shari'a ta ba da dama duk dabarar da za a iya a ware waye wane ne ya ci, za a iya yi kawai, ba sai an ce abu kaza ba. Duk wanda ƙuri'a ta fito a kansa, fa innahu yatawalla al-imama, shi za a bawa, musamman in duk su ɗaya ne. Wataƙila yanzu kuma ana yin interview, ana iya yin jarrabawa. Duk su ɗaya ne, dukkansu ɗaya, kowa ya yi digirin, ko ya yi masa, ko Dakta ne, kowa mahaddaci ne, kowa ya san tafsiri, kowa ya san ilimi, kowa mai matsayi ne, kowa mai ne. To sai a shiga ɗakin jarrabawa idan har ta kama za a yi haka ɗin, wanda bai kamata a ce ana yi wa limamai a haɗa su wai ana munafasan neman kujerar limanci a jarrabawa ba, sai dai a yi dai dabarun da za a yi musu jarrabawa dan a fita daga wannan, wato a samu wannan matsayi da ake so a tace a cikinsu. Wannan abin da nake so ku gane, ashe harkar limanci babbar aba ce. Duk wannan matakan dole sai an bi su kafin a naɗa wani limami a cikin unguwa, ko limami a gari, ko limami a masallacin juma'a, ko a wata foundation ko wata mu'assasa. Ba kawai waye ake yake da uwa a murhu ba, a'a, waye ake ganin wataƙila ya iya zaƙin baki ko yana da surutu ba, a'a, a duba wane ne ya cancanci waɗannan abubuwa da shari'a ta shimfiɗa. Duk limamin da ya hau waɗannan layukan, to ba ku da ciwon kai akan limancinsa, kuma ba ku da damuwa akan ikhlasinsa, insha Allah zai ƙoƙari ya muku. Amma in aka fitar da Allah a cikin harkar limanci da zaɓen liman, aka shigar da siyasa, to shikenan abu ya lalace. Kamar yadda yanzu abin da yake faruwa kenan, in aka yi ƙaton masallaci babba, to sai an yi siyasa wajen zaɓen liman. Duk waɗannan abubuwan da kuke gani, na rantse muku da Allah da yawa ba a aiki da su. Da yawa. Ku da kanku ma daman kuma ɗin haka kuke. Kawai za a duba waye ne kawai, waye waye. Amma a bi waɗannan abubuwan to sai kaɗan, wurare ne kaɗan da suke yin wannan. Allah ya sa muna ganewa. Malam ya ce, Ya ƙara yin bayani wa ya fi cancanta ya limanci. Wa hurrun, sai kuma ɗa. Shi ɗa wannan duk idan aka haɗa mutum biyu kenan, kowanne da za mu faɗa akwai kishiyarsa a ciki. Wa hurrun, na? Okay, yawwa, wa sakinul baiti ko? Eh, a haƙo illa min zi sultanin, wanda yake zaune a gida, kamar an zo gida, waye mazaunin gidan? Sai a ce wane ne, a ce kai wane tun da gidanka ne ko gidanku ne, bismillah. Wa imamul masjidi a haƙo, idan kuma aka zo wane ne limamin wannan masallaci, kamar ko ana taro ko ana wani abu, a haƙo, to shine yafi cancanta ya limanci, sai dai in ya ba da dama. Illa min zi sultanin, sai dai in mai mulki ne ya zo wanda yake mulkar garin gaba ɗaya, to kaga shi kan ai da masallacin da limamu ma duk suna ƙarƙashin sa. Dan haka nan zai iya wucewa ya limanci, ya halatta, ko kuma shi liman ɗin ya bashi girman sa ya ce masa bismillah nan kai dai. Sai kuma ɗa, idan aka samu ɗa aka samu bawa a cikin limaman nan masu wannan sifofi, sai aka samu kash ashe ɗaya a cikin su bawa ne, wa hurrun, to sai a ce kai ɗa ne zo mu ɗauke ka, sai a gabatar da ɗa akan bawa. Wa hadirun, sannan aka samu limamin da ya cika duk sharuɗan, akwai wanda yake wato ɗan birni, ɗan gari, akwai kuma ɗan ƙauye. Shi ma ɗan ƙauyen ya cika sharuɗan, shi ma ɗan birnin ya cika sharuɗan. In suka yi karo to ba sai an yi wata ƙuri'a ba, kawai a ɗauki ɗan birnin a ajiye ɗan ƙauye ɗin. Me yasa malamai suka ce a taqdimul hadari alal badawi? Haka matsalar suke a fiqh, taqdimul hadari alal badawi, a gabatar da ɗan birni wanda yake ɗan gari akan ɗan ƙauye, saboda alhadari aka ce akwai malamai a birni kuma yayi ihtikaki da malamai, amma a ƙauye ana samun matsalar samun malamai, akwai ƙarancin ihtika, wato cuɗanya da malamai. So in sakinul badiya ne, ba mamaki watakila wasu matsalolin ma na addini ba su zo masa ba, amma malamin da yake birni yana gamuwa da matsalolin addini, yayi research, yayi bincike, kuma akwai malamai na sama da shi, na gaba da shi da yawa da yawa, to wannan ya fi samun challenge akan yin karatu. Amma malamin da yake zaune a ƙauye, to ba mamaki za ka ga cewa shi kaɗai ne malami a ƙauyen, kuma ba lallai yana zurfafa karatu ba ma, saboda waɗanda yake tare da su ba wani abin da za su zaburar da shi na sa ya je ya bincike na karatu. Sai malami ya ce a gabatar da hadirun ala albadi. To sai aka samu kuma ga limamin da ya cika sharuɗa amma yawan matafiyi ne, baya zama, sayyara ce, kullum yana kan hanya, ga shi kuma wannan kullum yana gida. To muqimun, sai a gabatar da me? Muqimun, wanda ya fi zama a gida, saboda wancan ɗin baya yawan zama, matafiyi ne, duk da ya cika ainihin wato ba ni sunansa a sharaɗi. Ko kuma ka ce idan an zo za ana ga wannan musafir ne, wannan kuma muqimi ne, an zo taro ne, ana so za a gabatar da waye liman, to sai aka ga muqimi, aka ga kuma musafiri. To a nan gurin malam ya ce a gabatar da muqimi mai wanda yake sallah cikakkiya, kar a saka musafiri saboda shi yana tauye sallah, ba dan komai ba saboda kada a samu ishtibahi da kuma ruɗu. Wani ma ba zai gane ba, in ya ji ya sallama a raka'a biyu a isha'in nan, kawai sai raka'ansa biyu. Ina fata ana fahimta. Duk da wasu suna karrama musafiri, ce to ai tunda kai ma matafiyi ne, kai bismillah, kai raka'a biyu kake. Sai kaga an zo gaba ɗaya masallaci kowa ya tashi yana cika sallah, duka masallaci. To shi a nan malam cewa ya a gabatar da mai cika sallah akan wanda yake rage sallah, saboda kada a samu wannan ɗan, kamar dai ba daɗi dai a ce limamin ku shi kaɗai ne mai cikakken sallah, ku duk kun zo kuna cikawa. Ina fata ana fahimta. To an samu limaman da suke da sharuɗan nan gaba ɗaya, kawai sai aka samu rashin sa'a a cikin su akwai makaho. Malam ya ce wa basirun, to sai a gabatar da mai gani akan makaho, ba wai dan an illata shi saboda rauni da larurar da Allah ya ɗora masa ba, shi ya fi iya miƙewa ya kalli alƙibla daidai.
Suka ce makaho zai iya juya ma ya kalli hagun bai sani ba, an juya shi. Ina fata ana fahimta. To kada ya zo ya jagoranci mutane ya samu kuskure wa alƙibla. Haka suka ce. Duk da cewa fa shi ma akwai ƙur'anin, akwai fiqhun ko wani makamanci wannan. Sannan abu na biyu suka ce shi makaho zai iya yiwa makaho ya je ya zauna akan najasa ma ya zo masallaci ya ce a tada iqama. Yana shi mutane sama da limami gurgu ko mai ɗingishi ko mai ido ɗaya ko mai shan inna ko na makamanci wannan. Haka malamai suka faɗa, suka ce saboda sha'anin sallah abu ne babba, ya kamata wanda zai jagoranci mutanen nan yana koyi ne da annabi kuma yana tsayawa ne a kujerar manzon Allah, ya kamata ya zama tamul khalqi, mai cikakkiyar halitta. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Suka ce makaho in ya taho masallaci ba mamaki ma yaro ya yi kashi bai sani ba ya je tako kashin har ya bata masa dan wandonsa da rigarsa kuma ya zo limanci wa mutane. To shi yasa ake so a gabatar da basirun. To sai kuma aka samu limaman duk sun cika sharadi, amma akwai wanda ba a masa kaciya ba. Shi kuma kaciya ce ba a masa ba. Gashi babban mutum ya cika komai amma yana yaro ashe ba a mai kaciya ba. Malam ya ce wa maktunun, a gabatar da mai kaciya. Wannan kuma ya za a yi tambaya kenan za a yi ko Allahu alam, ban san ya za a yi ba. Ina fata na fahimta. To in har ta bayyana ana kishin kishin abokan suna cewa wani fa wallahi ba a yi mai kaciya ba. Kun san malam akwai wanda ba a musu kaciya ba. Yanzu kamar a cikin arna ana samun arni ya musulunta shekara wajen 40 ba a yi mai kaciya ba. Akwai wanda ba sa kaciya. Kun fahimci wannan? To amma idan mutum ba a yi mai kaciya ba akwai tawaya a tattare da shi gaskiya. Kuma ya halatta ko da bayan ya girma a je a yi kaciyar. Tunda an samu hadisi Annabi Ibrahim ma bayan shekaru 40 da wani abu aka yi masa kaciya. Kuma sunna ce mai kyau kuma tana da amfani ga ainihin wato namiji. To idan an samu cin karo da mai loɓa da wanda yake mai kaciya, to a ɗauki mai kaciya a bar mai wannan loɓa ɗin. An fahimci wannan ko? Saboda me yasa suka ce mai kaciya akmalu taharatan? Me ma'ana akmalu taharatan? Ita loɓa haka take, ai ta rufe gaban ne gaba ɗaya har ta yi jela ita loɓa. Suka ce duk wanda yake da loɓa in kaga gaban yaro da ba ai kaciya ba, in yayi fitsari, ai fitsarin yana iya zama a cikin loɓar. An gane? To amma wanda aka yi kaciya kuma sai da aka jawo ta, sai aka yanke gaban, aka jefar da fatan. To shine fatan yake dawowa nan haka, sai ya tsiro a nan gurin, sai ga gaban ya fito fili. To wannan akmalu ɗaharsa in yayi fitsarin a take za a ga fitsarin ya fita zai wanke, amma mai loɓa fa ba mamaki akwai sauran fitsari. Shine suka ce mai kaciya ya fi mara kaciya, li'annahu akmalu daharatan, ya fi kowa ainihin wato cikar tsarki. To sai kuma wa mallahu siyabun, sai aka samu limaman wannan yana da sutura cikakkiya, wancan kuma gaskiya yana da ƙarancin sutura da za ta rufe mai al'aura ko ta rufe masa jikinsa. To a nan a samu mai cikakkiyar sutura wanda ta lulluɓe masa jiki ko ina gabaki ɗaya. Ina fata ana fahimta, shi yafi dacewa. Saboda hadisin da ya zo, an samu wani limami, wani yaro da yake limanci a zamanin sahabbai, shekara 7 ne ma yake mutane limanci, amma yana da ilimi ne yaro. Ana gabatar da shi liman saboda yana da Qur'ani, yana da Allah ya bashi hazaka. To amma sai ya zo yaro ne in yayi sujada gaba ɗaya al'aurarsa a waje, yaro ne ɗan shekara 7. Ita sallarsa amma kuma abu shine wasu suka yi magana ko mata ne a masallacin ne ko abin da suka ce waru istaqari akum, don Allah ku lulluɓe duwawun limamin ku. Limami kullum yana sallah duwawunsa a waje. To shine wani ya je dan yanko yadi haka ya bashi. A Sayyidina Umar ibn Khattab wata rana an je an samu wani rabo da aka raba mutane, yadi ne aka raba, wata ganima ce aka samu wani alheri, ko ata ne aka babbayar. To duk yadin da aka rarraba ba zai iya isan mutum ɗaya ya ɗinka riga ba. Ka duba adalcin sahabbai, amma haka aka yayyanka shi, ka san yadda za ka yi, ko ka goge fuska ko ka hankici ko ma me da ya rabanka ne an baka, aka raba. To ranar Sayyidina Abdullahi dan Umar ya zo ya samu baban shi ya ce to gashi kana limancin juma'a kuma baka da wata rigar kirki. Umar fa malam khalifa yana hawa munbari bai da rigar kirki, riga da baci a matsayi da ɗinkin hannu rigunan su sahabbai.
Shine ɗan ya ɗauki yadin sa ya ce baba ka haɗa da wannan ka ɗinka. Shine ya ɗinka ranar Juma'a ya hau munbari ɗan hasken sa. Kawai sahabbai sai kowa ya kalli kowa, sai da tabi'ai kowa ya kalli kowa. Ya aka yi halifa ya zo ya raba yadi, mu bai ishe mu ba shi ya ishe shi. Ka duba fa malam, ku kula da wannan malam. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yace ayyuhan nas isma'u wa ati'u, ku saurara ku ji ku yi da'a. Suka daga hannu suka ce la sam'a laka wala ta'a. A yau ba wanda zai ji ka ba wanda zai bi ka. Me yasa? Yaya aka yi ka je ka raba mana guntu guntu kai ka zo da cikakkiyar riga? Umar, duba faɗan Umar, da sanda yake yawo dan fushi. Yace aina Abdullahi bin Umar, ina Abdullahi dan Umar? Yace gashi, ci tashi ga musu bayani. Ya tashi ya miƙe a masallaci, ce jama'a rigunan yadin da aka raba kowa ya san nasu shi kaɗai ba zai ishe shi ba, kuna da gaskiya. Amma ni nawa ne na haƙura na ce ya haɗa, tunda babana liman ne yana limanci, ni ma in ga ubana ya zo da sutura mai kyau shine na bashi. Ya ce zauna ne, suka ce ci gaba da huɗubarka. Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri. Kuma sutura a sallah tana da kyau liman ya zama yana da sutura. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, cikin surar al-A'raf. To sai kuma waɗanda bai halatta su limanci ba. Duka wannan maganganun ina fassara muku ne, akwai saɓanin malamai. Sati mai zuwa za mu fara niƙawa shi kuma gaba gaba. Yawwa. Wala tasihu khalfa fasikin ka kafiri. Malam ya ce sallah bata inganta ba, duk wanda za mu faɗa a nan to kar ka bi shi sallah. Duk wanda ka san fasiki ne, an gane ko, to kar ka bi shi sallah. Wane ne fasiki? Al-fasiq ismu fa'il ne na fasaka. Fasaka yafsuku idan kharaja an ta'atillah, yayin da mutum ya fita ya zaru daga bin Allah. Mutumin da yake yawaita saban Allah, ana gani a zahiri ya mai da saban Allah ba komai ba, fasiki, to ba abin sa sallah, kuma bai kamata a naɗa shi limanci ba. Alfisqu a larabci alkhuruju, fasaqatil tamratu, akan ce fasaqatil tamratu idan ka ɓare dibino, aka ciro ɗan dibino daga marfin dibinon wanda ake ci ɗin, to sai a ce fasaqatit tamra, ta fita daga cikin ƙwallonta. Da haka alkhuruju an ta'atillah shine alfisq. Duk wanda yake da wannan ɗabi'a yana aikata saban Allah, musamman kaba'irul zunubi, wanda ake ganin malami ne ko limami ne amma yana kaba'irul zunubi, alamar ya ake gane wani fasiki mai irtikabu kaba'irul zunub a fili, aga yana rungumar manya-manyan zunubai yana aikatawa, wanda bai kai shirka ba kuma bai kai kafirci ba, wannan ana ce da shi fasiki ne. Kamar irin su ƙarya yana cikin kaba'irul zunub. Ya kamata mutumin da yake jagorantar mutane a ringa gani yana ƙarya, ka buɗe baki kana ƙarya, wannan ba kyau. Ko zina, a ce liman kana limantar mutane amma ana jin cewa kana zina da matan mutane ko 'ya'yan mutane, ku cire shi kawai, kawai ku tumɓuke shi, ku cire shi, ya je can ya gama tsiyarsa. Ko wanda yake yana ainihin aikata a wannan tsafi, ko wanda yake yana aikata bid'a wacce take bid'a mukaffira, shi ma a nisance shi, bai kamata ya zama liman ba. Dan li'annahu naqisul iman, mai tauyayyen imani ne fasiki. Me yasa za ku gabatar da mai tauyayyen imani ya muku sallah akan me? Wannan kenan. Amma musulmi ne dan bai ridda ba, amma mai tauyayyen imani ne. Suka ce shi ya je sallarsa ta yi, to amma ya wuce wa mutane ya yi musu limanci yana da wannan datti a tattare da shi, bai halatta ba. To a nan ne aka yi raddi ga malaman da suke cewa duk wanda in shi a karan kansa ya sallah a karan kansa shi kaɗai ta yi, to ya halatta ya zama liman. Aka ce a'a, ba a koyaushe ba, sai dai in a larura. Idan a larura ne ba ku da wani in ba shi ba, shi kenan. Fasiki ne amma makarancin Qur'ani, fasiki ne amma kuma yana da ilimi. Kasa akwai irin waɗannan, kaga ba ya shi amma fasiki ne. Akwai fa inda ake facaci ake yi ba, Limamin gurin yana cikin yan caca, har da ganye ake ɗaura masa, amma an zo za a yi sallah sai a ce ya wuce. Yanzu wannan ya kamata ya limanci? Bai kamata ba, bai kamata ba. Bai kamata kuma a ce masu tsoron Allah su zo su tsaya a bayan wannan mutumin ba, don haddasa kuwa, dan ya rushe haddata sa. Yawwa. To shi fasiki kala biyu ne. Akwai fasikun fil i'tiqad, fasiki a aqida. Fasiki ne a aqida, kamar ya zamanto wani dan bid'a ne daga cikin bid'o'i, ko ba mu'tazili ko ba ash'ari ko dan jahamiyya ko dan waccar ƙungiyar, ga sunan kungiyoyi da yawa na bid'a, ashabil firaq ad-dalla fil aqida, wannan ba a bin sallah. Fasiqun ne fil i'tiqadi, a cikin kudirinsa. Akwai kuma alfasiqu bil af'al, fasiki amma da ayyuka a aikace, kamar liman ne amma yana shan giya, liman ne amma yana shan giya, liman ne yana aikin ta'addanci ma yana kashe mutane, amma liman ne. Liman ne amma an san yana zina. Wannan alfasiqu bil af'al, wancan alfasiqu bil i'tiqad, wannan kuma alfisqu bi al af'al. To idan har ta samu limamin ku ne yana aikata wannan, to wannan bai halatta a bi sallah ba. Idan ka daina bin sa sallah ka tafi wani masallaci, kai ba kai laifi ba. In ka tsaya a gidanka ma kai sallah ka da iyalinka ba laifi ba ne saboda kana da uzuri a wajen Allah. Yaya za ka je ka miƙa sallarka a hannun wannan mutumin, ƙazamin mutum? Dukkan su masu zunubi ne, kuma abin da ya fi inganci cikin maganganun malamai, limancin su bai halatta ba. Su a kansu in sun yi sallah wannan su da Allah, amma su wuce limanci, a li'annahu qudwa, limanci shugabanci ne. Yaya za ku sa shugaban ku ya zama wannan ƙazami? Na'am, wani zai iya cewa eh, ai an samu Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi cikin tabi'ai, liman ne, shugaba ne, amma dan giya ne. Tabbas Hajjaj, wanda ya karanta tarihin Hajjaj, dan giya ne. Hajjaj yakan sha giya ya koshi ya zo sallah asubahi ana jin warin giya, kuma da sahabbai a bayan sa mana. Wata rana ya zo ya buga ta. Kai, wata rana ya zo buga masa sallah asubahi raka'a huɗu. Hudu yayi, kuma wallahi ka isa kamar kai wa Hajjaji tasbihi, ka isa. Kisa yake yi shi, shugaba ne mai yanka wuya, kisa, kashe mutum yake. Da aka idar da sallah ya juyo ya ce ko dai na muku ƙari ne? Sai na bayan suka ce ai ya amiral mu'minin ma zilna fi ziyada, ai tuntunin muna kan ƙari kam, yanzu har raka'a biyu ma ka ƙara. Ya ce to ba laifi. Ya zauna kawai ya tasbihin sai ya murtuke ya shiga gida ya tafi. A lokacin malam Allah ka raba mu da fitina. Haka yake musu sallah. A zahar in ya ga dama sai musu takwas ko shida, saboda yana shan giya. Amma fa mafaɗacin mutum, kuma tsoronsa ake ji. Hajjaji ya zama sababin mutuwan wani daga cikin sahabbai ba, kuma ta kai ga tsoronsa da ake ji ba a iya tunkararsa a ce masa kaza, ba a iya musanta shi. To shine aka ce wasu in sun zo za su bi sallah, amma sun je gida suna sakewa, saboda in ya gane kuma baka bin sa sallah to zaka tafi lahira. Duk lokacin da Hajjaji ya juya ya gano wani baya zuwa masallaci, wallahi kashe ka zai. Malam, an yi wannan shugaban, an yi wannan shugaban. Hajjaji fa shine ya ta kashe mutane, ya ta zubar da yanka mutane. Wala aka ce a kwatan unguwa, kwata ta unguwa zaga jini ne kawai ke bi, saboda jinin da Hajjaji ya kakkashe mutane musulmi. Da wahala a samu wanda ke safak liddima irin Hajjaji. Dan Allah wata ka samu dama ka je karanta tarihin Hajjaji ibn Yusuf Saqafi. Amma kuma malam makarancin Qur'ani, sannan kuma sarki mulki ne wanda yayi wa addini hidima. Shi kuma aka ce kafin ka ga wanda ya hidima irin tasa a lokacinsa ne a addini, futuhat, jihadi, ya tafi yaƙi, ya shigo da garurruka da yawa suka musulunta, ai bayan shi yayi.
Duk garin da ya je sai ya buɗe ya shiga, ya yi ta tara garurruka suka zama ƙarshen musulmi. Ƙur'anin ka in ka buɗe wannan Ƙur'ani, duk inda ka ga ɗigon ya da ta'un da shinun da fa'un, Hajjaj ne yayi a lokacin mulkin sa, shi yasa aka yi wannan. Da haka ake karanta Ƙur'ani kurmansa kawai. Duk lokacin sahabbai fa ana karanta kuma da ake karanta Qur'ani kawai idan nunun ne kawai za a dan diga a yi haka, in ta'un ne a diga, in shinun ne a guda uku, idan ba'un ne ma sai dai a bar dan dungun ta ƙasa. Wallahi haka suke karanta Qur'ani malam. Duk lokacin jam'ul Qur'an su Usman bin Affan, su Sayyidina Abubakar ɗin duk haka ake. Idan ka ga in ana nuna maka hoton Qur'ani a da babu ko ɗigo da wasali, to an faɗa a riwaya shi yayi wannan. Yanzu wannan mutumin wani yana magana ya ce to kai yanzu wannan kai ka isa ka faɗi yawan ladansa? Duk wanda ya karanta Qur'ani yau a duniya Hajjaji yana da lada. Sannan shine mutum na farko da ya fara girmama malaman Qur'ani. Ya ce wanda ya karanta Qur'ani a bashi a ƙasa haka, ya sa musu kuɗi sosai, ya ce a daranta masu karatun Qur'ani. Hajjaji ne ya hau kan mumbari yana huɗuba. Ranar da ya hau ya ce kun gan ku nan gaba ɗaya, wallahi duk wanda ya saba mun ina yanka shi. Yayi haka ya ce yanka kawai. Da haka da kuma malam shugaba ne musulmi tabi'i, tarihinsa yana da yawa. To irin wannan wani zai iya kafa hujja da shi ce ai gashi dan giya ne amma yana limanci, kuma saffak ne liddima, yana zubar da jini kuma yana limanci. To ya za a yi da shi? Kai ka isa ka ba da wata fatawa a lokacin ka ce ba ta halatta? Sahabbai ma sun haƙura sun bi shi. Akwai sahabbai a masallacin da yake limanci, wallahi dai su koma gida su sake sallah. Kan na shiga tarihin da yawa, tarihin Hajjaj yana da matsaloli da yawa da sauransu. Don haka waɗannan duk bai halatta ba su limanci in dai ana zaman lafiya, saboda ba a da aminci akan sallar su. Ina fata ana fahimta. To amma zai iya yiwa kuma shugabanku ne kuma shine limamin ku, ya riga ya hau shugabanci an naɗa shi, kuma shi yake jan sallar juma'a ko yake kamsa salawat. Ya za ka yi da shi? Malamai suka ce fa innahu yusalla khalfahu li jam'il kalima. Duk da fasiki ne, ku je ku yi sallah a bayansa don kada a samu rabuwar kai. Haka suka ce. Ka duba yadda lokacin da suke ba da haɗin kai muhimmanci, mutumin da yake shan giya ko mutumin da aka ce mazinaci ne, kawai aka ce fasiki ne, yusalla khalfahu li jam'il kalimati, ya halatta a je a yi ta sallah a bayansa don kai ya haɗu kar a ware. Su hatta ƙin bin mutum sallah ma suna ganin wariya ne. Sahabbai sun kasance suna sallah. Sahabbai wannan sanannen abu ne, sabon annabi sun yi ta sallah a bayan sarakuna azzalumai fasikai irin su Hajjaj da na yi muku bayani. Me yasa hujja, me dalilin sahabbai suka ce ba sa son tafriqa, ba sa son fitina, annabi bai koya musu rabuwar kai ba. Me dalilin suka ce to ai su ne umara, duk da kai sahabi ne amma kuma Allah ya kaddara ba kai ne shugaba a lokacin ba. Tabi'i ya shugabanci sahabi kuma sahabi ya masa da'a, ya ce ba za mu musu saɓani ba. Amma in ba amir ba ne to kana da dama ka kauce gaskiya, kuma bai halatta ya limanci ba a bisa mazhaba ingantacciya. Sai dai idan kuma fasikancin nasa mukaffir ne, akwai fasikancin da yake kai mutum ya zama kafiri. Kamar misalin malami ne kuma boka ne, yazbaha li ghairillah, yana zuwa yana yanka dabba da sunan aljanu, kuma an sani ana kawo masa addu'a ta sa'a da sauransu. Akwai su ba da yawa. Allah ya taimaki Ahlus sunna a ƙasan nan, ba su bari su naɗa limami a masallaci wanda aka tace aka tabbatar da aƙidarsu tana kyau. Su kuma ƴan gargajiya, jarrabar da Ubangiji ya musu sukan kowaye aka naɗa musu shikenan. Su ƴan gargajiya faɗa ma suke akan kawai limanci gado ne kawai. Wani yaro fatantirin mara kirki a wani gari, kurin ubansa ya mutu, wai kawai ya kada ga ɗansa balagagge, ga ɗansa babba, ai kai a naɗa shi. Aka je aka ɗauko ɗan mashalo fa mutumin banza yaron nan, kawai aka zo Aka yi masa alkyabba, aka naɗa shi, kawai an naɗa liman. Aka yi ta masa murna ya zama liman. Yaya yake yin huɗubar make-make ta nemo takardu, bai iya karanta abun ba, ya je abokanansa sati guda suke suna biya masa wannan huɗubar. Allah ya taimake shi, daman huɗubar yan bid'a ba a fassara ta. Da za a yi fassara za a ga bala'i. Haka zai zo da ayyuhan nas, kuma daman akwai limaman da su ba sa yadda fa a huɗubar su a sa musu loudspeaker. Eh, ƙwarai kuwa, a kan me za ka sa masa speaker? Haka zai makale na ayyuhan nas wa inna Qaruna wa Musa wa Fir'auna la'anatullahi alaihim. Duk gurin da ba wahala sai ya faɗe shi gari ayyuhan nas, shi zai faɗa da ƙarfi, amma sauran bayanan bai zai ba, suna nan da yawa. Idan ka je ƙauye ba sa bari speaker in an miƙa musu sai su ajiye ta, saboda ta'adin da yake yi barna ta isa malam. To kaga irin wannan yaushe za wannan harka ta gargajiya, ai ba zai yi ba. To amma fasikin da yake yana yazbahu li ghairillah, yana gari kuma yana yanka ba dan Allah. Yanzu akwai waɗanda sun shahara, ana ganin malamai ne, amma wallahi bokaye ne, suna da tafka tafkan gidaje a garin nan, manyan gidaje, motoci ana yi da su, suna da masallatansu, amma wallahi matsafa ne, bokaye ne, kowa ya sani. Duk wanda yake neman sa'a ko wani shugaba ko na ƙasar nan ko na wata ƙasa, su ake zuwa su sha jini, su zubar da jini, su kira aljanu, su yi komai, kuma da su ake manya-manyan tarurruka, kuma matsafa ne, kowa ya sani. Da yanzu wannan mutumin ya wuce ka bi sallah yau ba gwanda ka gabatar ko mai al-istighatha bil amwat, mai neman taimako da matattu, mai roƙon kabari, mai roƙon matattu. Kaga wannan bid'a ce mukaffira. Ubadul qubur, mai bautar kabari, wanda iya da ya je kabari ya roƙe shi, ya je ya roƙi kabari da safe, kuma ran juma'a ya zo ya hau munbari ya muku sallah, bayan da safe ya je ya roƙo kabari. Wannan bid'a ce mukaffira, saboda roƙon kabari ne. Wannan la tasihu salatu khalfahu, saboda shi karan kansa shi kadai idan ya sallah fa, sallar sama bata inganta ba. Na biyu shine kafiri. Malam ya ce ka kafiri, yau daman bil ijma ba a sallah bayan kafiri, bil ijma ba wani wanda ya saba, kamar yadda Imam Ibn Qudama ya kawo a cikin Al-Mughni. Kafiri, to yaya abun haka? Aka ce da za a samu kafiri yayi mugun iya karatun Qur'ani, kafiri yayi fiqh, ya je ya karanta addini, duk karatun Qur'aninsa, duk iya addininsa, ba a koyi da shi a limanci li fasadi aqidatihi, saboda aqidarsa a lalace take, ba musulmi ba ne ba, kuma sallar duk ayyukansa ma ba su inganta ba. To ya za a zo a ce ya wuce ya sallah? Ina fata ana fahimta. Sannan kuma duk wanda ya sallah a bayan kafiri, sallarsa bata yi ba. Duk wanda ya bi kafiri sallah, sallah bata yi ba. Kuma wannan kafiri ne asli ko kafiri murtaddi. Akwai alkafirul asli, kafiri ɗan asali, wato asalinsa daman kafiri ne, arne ne. Akwai kuma wanda ya ridda. Duk wanda kuka san ya ridda, to wannan kar ku bi shi sallah. Saboda mutane sai su yi mamaki, sai a to ya za a yi a ce kafiri ko ya limanci? A ƙwarai kuwa. Bari in rufe muku da wani abu guda malam. Abun babba ne. Malam, kun san cewa akwai waɗanda ake ɗiban su daga wannan ƙasashen namu a kai su irin ƙasashen Misira, musamman ƙasar Misira, ko wasu daga cikin ƙasashen Larabawa da suke cakuɗayya da Kiristoci da kafirai, su je su koyo addini, su iya larabci, su haddace Ƙur'ani, su iya tafsiri, su iya bayani. Sai a kawo su ana fita da su ƙauyuka suna yin da'awa. Ba gadara ku Ƙur'ani ba ne, zaka ga kafiri ne baya sallah, amma zai wallahi duk aya sai ya jawo maka ita, kuma yayi kwatin hadisi. Wasu su ce, a ashe malaman nan cutar mu suke, suka ɗora mu suka halakar da mu. Sai ai ta bin su, suna nan a cikin wani ƙauyukan nan. Wani ɗan uwa mai wa'azin maguzawa ya gaya mana, ya ce lalacewar da ta kai a jihar Kano a ce akwai masu wannan da'awar, wai suna bushara, suna bin ƙauyuka. Suka ce wallahi da suka je wani ƙauye, wani dagaci ya tara musu mutane. Wannan mutumin ije ita zabga larabci, ita jan ayoyi, yi ta zagin annabi, ya ta zagin shari'a, kuma Qur'anin zai ja ce ba Qur'ani ne wannan? Sai ƙwarai ko Qur'ani ne. Ka san da aka gama sai aka ce ya wuce musulmanci, shi ya wuce limanci. Wallahi akwai wanda da kunne na naji yana cewa yau so nawa yana jagorantar musulmi sallah.
Saboda ya iya Qur'ani. In ya je da awarsu ta Kiristanci kawai sai abin nan. Saboda ƙauye malam akwai damuwa ko malam, akwai ƙauyukan da ba malami ko ɗaya. Ko kun san da wannan? A cikin garurukan mu nan a arewa fa akwai ƙauye, zaka ga ƙauye mutum sama da 10,000 ba malamin addini ko ɗaya. Ko jiya akwai wanda ya gaya mai, ya ce wani ƙauye a nan jihar Kano, ya ce wallahi malam kaga jama'a ba islamiyya ko ɗaya. Makarantar islamiyya ko ɗaya babu. Yace kawai wasu 'yan bid'a suka seta garin, suka je suka gina islamiyya, duk yaran garin gabaki ɗaya wallahi can suke da zagin sunna. Ko ɗaya malami babu. Suna nan da yawa garuruka. Muna nan a nan mun cinkusa, mun takuru, mun harhaɗu, ba a fita da awa. Kuma ku gaya kanku gaskiya, yaushe rabon ku da ku je wani masallacin juma'a wai an fita da awa? Yaushe? Har da mu nan masallacin da muna fita, yanzu duk ba a fita. Ka taba ji ka ji wai ko Asabar da Ladi ka ce bari ka je wancan masallacin za a fita da awa ƙauye? Ya dan samu abin da ke birni yake shigowa, shi ma hadiri ne. Ya zai je zauna ƙauye ba wuta ba kaza? Nawa ne suke iya haƙura su je su yi da'awa a ƙauye? Babu. Da haka kuma an gayyaci wa'azin ba zuwa kuke ba. Da haka shi yasa babu inda ake ta'adi, ake barna, ake rugurguje aqida malam, ake rusa musulunci irin ƙauyuka. Abun tausayi wallahi tallahi malam. Wannan kuma wani babi ne malam mai zaman kansa, ba daɗi labarin, amma ina faɗa ne ko Allah zai sa zancen ya shiga zuciyar wani ya yi tunani. Wani zai ce a to me yasa ba damu ba? Wallahi tallahi malam, funding ne babu. Yawanci akwai malamai masu kishi, masu da'awa, har yanzu din ana iya samun ɗaiɗaiku, amma waye zai ɗauki nauyin da'awar ƙauyen? Waye zai biya yaro matashi ya je ya zauna ya sati 2 ana biyan sa a wata? Waye zai je gina musu masallatan cikin garin ma duk akan bara suke rayuwa. Duk masallatan garin nan gaba ɗaya akan bara suke. Waɗanda wallahi ba sa bara ba sa roƙo wallahi kaɗan ne. Kuma masu kuɗi ne ke cika masallatan suna zuwa suna sallah, amma sai an yi roƙo. To ina za a je wani gina masallaci a wani, ina za a je a gina wata makarantar islamiyya? Ba kuna fita ba? Kuna gani ai. To da ƙasar Saudiya ne take dan kawo kuɗi ta gina. Ita ma yanzu tunda aka shiga harkar wannan abubuwa, America, Ingila, ƙasashen Tura sun sa musu gaba, kwabo bai isa ya fito daga Saudiya. Wallahi ka kama ka tura kuɗi a gina masallaci a wata ƙasa a Saudiya, wallahi sai ka ɗanɗana kuɗinka. Taro wallahi sai a ɓoye. Duk wani masallaci in dai ka ga yanzu an gina shi, wallahi ba dai daga Saudiya ba, sai dai a ɓoye. Suka ce duk wanda zai gina ya kai musu kuɗin. Ƙwarai kuwa, ya kai musu kuɗin. Sadaka ma sadaka ma ɗin da ake yanzu an ce ba a son wani sadaka sadaka sadaka. Ku kai wa ƙungiya ma'aikata kuɗin, ita za ta ba da sadaka, ita ta san su waye mabukata. Yasa da yawa za ga wani Alhaji wai ya je wai tun da ya je aikin hajji tun daga Jidda ya je Madina wai ba a bashi zanzan da dibino. Ta an daina. A ina sai ka je ka yi rajista, sai dai su su baka. Abubuwa sun lalace. To ballantana mu kan dama mai neman kuka ne aka jefe shi da me? Da kashin awaki. To bari mu dakata a nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.